Barkanmu da sake saduwa a wannan rana ta 9 ga watan 5 hijira 1997, rana wacce take muhimmiya ce a cikin tarihin wannan ƙasa tamu Najeriya. Muhimmiya kasancewarta a wannan rana ce babban baƙonmu, wato shugaban ƙasar Libya, Kanar Muammar Gaddafi, zai kawo ziyara ta 'yan uwantaka, ta mutuntawa, ta sada zumunci da kuma ƙarfafa danƙon zumunci da tsakanin Libya da ita kanta wannan ƙasa tamu Najeriya. Ko ba komai dai, duk wanda yake bin iya a 'yan uwance ya san cewa akwai kyakkyawar dangantaka tsakanin wannan ƙasa tamu Najeriya da kuma haɗaɗɗiyar jamhuri. To a yanzu nan dai muna filin jirgin sama ne na Malam Aminu Kano, kuma muna dakuwar su wayannan manyan baki namu tare kuma da shi kansa shugaba da zai zo ya ziyarce mu a wannan rana.
Da abokin aiki na Usman Abdullahi ya shaida muku, muna tare da Abba Idris Ibrahim a inda za mu gabatar muku da duk abubuwan da suka faru a wannan rana. A halin yanzu dai ana iya ganin wato mai girma gwamnan jihar Kano, Kanal Dominic Obukadata Oneya, wanda shine ainihin a wannan jiha tasa ne ake gabatar da waɗannan shirye-shirye. Wato kamar yadda kuka riga kuka je, Usman Abdullahi ya gabatar mana da wannan ainihin ɗan takaitaccen bayani dangane da ziyarar waɗannan shugabannin ƙasashe guda biyu, wato Muammar Gaddafi na Libya tare da Muhammad Ibrahim Buhari mai nasara na ƙasar Nijar. Wannan ziyara dai wato sun yi ta ne domin su nuna farin cikinsu ga godiyar Allah subhanahu wata'ala dangane da nuna mana wannan shekara da ya yi sabuwa, wato ta ainihin 1418, wato ta musulunci. A tun da farko dai shi shugaban ƙasa Muammar Gaddafi ya je ainihin ƙasar Nijar, a inda ya yi wato ainihin a bikin nuna wannan sabuwar shekara ta 1 ga watan ainihin Almuharram, inda ya gabatar da sallar la'asar kuma ya huɗu ba ga musulmin duniya. Kana kuma ya ƙaraso Najeriya a wannan rana yau ta 2 ga wata, ainihin a inda ainihin zai zo nan wannan gari, kuma muna kyauta zaton ko kuma ainihin shugaban ƙasa Janar Sani Abacha shine zai tarbe shi a wannan filin jirgin sama na Malam Aminu Kano, wanda daga nan ne za a zarce gidan gwamnatin jihar Kano. Daga nan kuma sannan a tafi filin Idi, a inda shugaban na Libya tare da abokin tafiyarsa wato zai gabatar da ainihin huɗuba ga musulmin duniya dangane da muhimmancin wannan rana ta ainihin sabuwar shekara, wato 2 ga watan Almuharram, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta 1990 ta 1418. Babu shakka a ainihin Muammar Gaddafi yana ƙoƙarin ya jawo kan hankalin musulmi da su yi la'akari da kuma ainihin ɗauki wannan sabuwar shekara da muhimmanci ta addinin musulunci. To a nan dai a filin jirgin saman Malam Aminu Kano muke, inda kuka riga ga manyan baki da manyan 'yan kasuwa da manya-manyan gwamnatin jihar Kano da kuma 'yan siyasa ta wannan ƙasa tamu Najeriya suka zo wannan filin jirgin sama na Malam Aminu Kano, a inda kowa yake so ya ga an tarbi bakin. Saboda haka a kasance da mu.
Kamar yadda kuke gani dai, tun wato misalin kamar kwanaki 2 kafin wannan lokaci, akwai wato mutanen Libya wanda suka fara zuwa wannan gari domin su gane wa idanunsu irin wannan shirye-shirye da ake. A halin yanzu kuma ga ainihin mai girma a gwamnan jihar Kano nan, Kanal Dominic Oneya, tare da masu martaba sarakuna waɗanda suka zo wato makauta daga wannan jiha tamu. Ga mai martaba sarkin Kano nan a halin yanzu a gaba kamar yadda kuke gani. A tare da shi akwai sultan, wato sarkin musulmi, wato wanda ke Sokoto. Akwai kuma ainihin wato sarakuna dai daban-daban waɗanda suka zo kamar irin Shehun Borno da dai dukkaninsu ga sunan a halin yanzu kamar yadda ake gani. Akwai kuma mai martaba Sarkin Katsina, wanda shi ma Alhaji Kabir Sa Usman Nagogo, wanda shi ma duk suna tare a wannan guri kamar yadda kuke gani dai. Ga mai martaba sarkin Kano nan, Alhaji Dr. Ado Bayero, wanda shi ne ainihin zai insha Allahu shirya daba ta musamman domin karrama wannan manyan baki namu da suka zo. A halin yanzu dai ga jirgin shugaban kasa Janar Sani Abacha ya iso wannan guri, kuma za mu ga yadda za a karɓe shi a wannan guri, da kasancewar ainihin shi ma ya zo ya tarbi wa'annan bakin nasa. Isowar a shugaban ƙasar Najeriya Janar Sani Abacha kamar yadda kuke gani. Masu kallon mu, sai dai ku yi haƙuri da irin hotunan namu saboda kasancewar a ainihin turareniya. To halin yanzu dai mai girma kantoman mulkin soja na jihar Kano, Kanal Dominic Obukadata Oneya, ya riga ya karɓi shugaban ƙasa, kuma gashi nan yana gaggaisawa da ainihin manya-manyan bakin da suka kasance a wannan guri, da wato ainihin da brigade commander da kwamishinan 'yan sanda da manya-manyan jami'an tsaro wanda suka kasance sun zo wannan guri domin ainihin tarbar manyan bakin namu a wannan rana. Babu shakka wannan rana a babu shakka wato masu kallon wannan rana rana ce mai ɗimbin tarihi. A ainihin ana ganin Profesa Dandatti, wanda shine ambasadan Najeriya a Libya, wanda shi ma ya iso wannan guri, kuma an ga yadda su gaisa da shugaban kasa Janar Sani Abacha. A halin yanzu dai ga mai girma Janar Sani Abacha nan, wanda suka kasance tare da ainihin a kantoman mulkin soja na jihar Kano, domin sun zo za su da suke wannan guri. Ga dai sarkin musulmi nan, wanda shine suka fara gaisa da shugaban kasa, kana kuma gashi nan sun gaisa da ainihin Shehun Borno wanda yake wannan guri da dai sauran sarakuna. A halin yanzu dai ana iya ganin shugaban kasa Janar Sani Abacha sun gaisa da mai martaba sarkin Kano Alhaji Dr. Ado Bayero, wanda kamar yadda na riga na shaida muku ana kyautata zaton shine zai shirya daba. Sun gaisa da mai martaba Sarkin Katsina a wannan guri, gashi nan kamar yadda ake gani.
Kuna tafiya so that nobody will push you before you move.
To har yanzu dai masu kallon mu, shugaban kasa yana gaisawa da mutanenmu na jihar Kano. Sun riga sun gaisa da babban joji na Alhaji Salamun Jibir, sun gaisa kuma da irin su Alhaji Amin Dantata, sun gaisa da su Galadiman Kano, sun gaisa da ainihin wazirin Kano, kuma sun gaisa da Alhaji Nasir Ahali. Gashi nan dai kamar yadda kuke gani, kamar yadda riga na faɗa masu kallon mu, sai dai a haƙuri da ainihin wannan hotuna da muke nuna muku ainihin turareniya da muka samu a wannan guri. Kuma a halin yanzu suna gaisawa da ainihin Profesa Sani Zahardin, watan tsohon mataimakin shugaban jami'ar a Bayero University ta Kano. Shugaban kasa Janar Sani Abacha ya gama da gaggaisawa da manyan baki, sai kuma aka ci gaba da gabatar da 'yan kaɗe-kaɗe da bushe-bushe a wannan fili na Malam Aminu International Airport, kafin kuma isowar shugaban ƙasar Libya tare da ainihin takwaransa na jihar na ƙasar Nijar, wato Ibrahim Ba'are Mai Nasara. To a gefe ɗaya kuma su ma mutanen ƙasar Nijar sun yi shiri nasu na musamman domin tarbar wato wannan shugaba nasu wato na ƙasar Nijar. Kamar yadda kuka riga ku gani, wato mutanen ƙasar Nijar dai dama a wannan gari namu na Kano Allah ya yawa da su, kuma akwai shugabanninsu da ƙungiyoyinsu. Kamar yadda kuke gani a halin yanzu, ga ɗaya daga cikin su nan ya riƙe wannan tutar ƙasa. Cikin waɗanda suka rufe wa shugaban ƙasar Najeriya baya akwai ministan Abuja Laftanar Janar Jeremiah Useni da kuma Laftanar Janar Balaraba Haladu, wanda suke tare a wannan guri. Kuma masu kallon mu, bisa ga dukkan alama wannan shine jirgin da yake ɗauke da shugaban ƙasar Libya tare da takwaran aikinsa na ƙasar Nijar. Amma ku biyo mu mu gani. Da muka riga muka yi muku bayani, gashi nan dai wannan jirgi da yake ɗauke da shugaban ƙasar Libya tare da kuma shugaban ƙasar Nijar, wato ya iso wannan guri kuma ya tsaya cak, ana ƙoƙari a ga an sa kafa jirgi. Sannan kuma a wato ainihin mai masaukin baki, a wato shugaban ƙasar Najeriya, wanda shine zai je gindin wannan jirgi tare da iyayen ƙasa, wato masu martaba sarakuna, wato irin su mai martaba sarkin Kano da kuma ainihin sultan, wato sarkin musulmi, da kuma manya-manyan sarakunan da suke wannan guri, har da irin su Boni Ife, wanda suke zo wannan guri saboda mahimmancin wannan rana. To halin yanzu dai ana iya ganin an buɗe wannan jirgi, kuma mutanen da suke cin wannan jirgi sun fara fitowa domin ainihin a fara wannan ainihin ziyara ta wuni ɗaya a wannan babban birnin namu na Kano, a kuma birni mai tarihi a wajen ainihin sha'anin addinin musulunci da kuma harka ta kasuwanci. Saboda haka a halin yanzu dai ga shugaban ƙasar Najeriya nan tare da shi da ainihin kantoman mulkin soja na jihar Kano, Kanal Dominic Obukadata Oneya, da dai sauran manyan baki da suka rako shugaban ƙasa daga Abuja, sun nufi wannan jirgi domin tarbar shugabannin ƙasashen nan guda biyu. Kamar yadda muka riga muka yi muku bayani dai, wannan ziyara an yi ta ne domin a nuna murna da kuma farin cikin shigowar wannan sabuwar shekara ta hijira ta 1418, wato biga Almuharram. Kafin dai wannan rana mun riga mun gaya muku cewar shugaban ƙasar Libya ya yi ranar farko ne a garin wato Nijar, inda ya sallar la'asar tare da mutanen ƙasar, kuma ya gabatar da hudubarsa ga musulmin duniya, wanda a yau din ne ma muke sa ran Ko kuma muke tabbata insha Allahu zai yi irin wannan, wato zai yi sallar Juma'a tare da al'ummar musulmin da ke Kano a filin masallacin Idi, kuma sannan ya gabatar da tasa hudubar a inda za mu ji abin da zai gabatar. A halin yanzu dai ina iya ganin a manya-manyan baki wanda suka zo tare da shugabannin ƙasar sun fara fitowa ga wannan jirgi, kuma ina ganin fitowar shi wannan babban bako namu, ko kuma ce manyan baki namu, Muammar Gaddafi cikin fararen kaya. A hadama da shi kuma akwai wato shugaban ƙasar Nijar, wato Ibrahim Ba'are Mai Nasara. A gashi nan dai za su sadda shugaban ƙasar Najeriya. Kallon mu kamar yadda muka ce, sai dai ku yi haƙuri da hotunan namu. Gashi dai a halin yanzu motar shugaban ƙasar wato Libya ce kuke gani wannan wacce zai shiga a ainihin kamar yadda kuke gani dai ga wato jami'an tsaron sanan akan wannan mota. Ainihin ya riga ya shiga wannan mota, kuma saboda cikowa da taron mutane da turereniya tsakaninmu da jami'an tsaro, shi yasa ba mu samu sukunin ɗauko muku waɗannan hotuna a inda ya gaggaisa ainihin da mutane a wannan filin jirgin sama na Malam Aminu Kano International Airport. Kamar dai da kuke riga ku gani dai yanzu, shugaban na Libya ya riga ya shiga motarsa, kuma jami'an tsaro kowanne yana ƙoƙarin ya ga cewar ya gabatar da aikinsa domin tsarawa a shiga. To kuma a nan nake daɗa shaidawa masu kallon mu cewar saboda cikowar mutanen Kano ta titin da aka tsara za a bi bai biyu ba, saboda haka sai yankewa aka yi aka bi ta titin airport inda aka tafi gidan gwamnatin jiha. Saboda haka sai a yi haƙuri da ainihin irin abin da za mu nuna wa masu kallon mu a wannan guri. Bayan da muka riga muka bar ainihin filin jirgin sama na Malam Aminu Kano International Airport, akwai abokan aikin Musa Alhaji Musa Bala a gidan gwamnatin jihar Kano. Bari mu ji abin da za su ce.
Wato a yau Juma'a wanda take wato ta yi daidai da 9 ga watan wato 5 na hijira na 1997, wanda kuma a yau ne ake sa ran zuwan wato shugaban ƙasar Libya, wato Kanal Muhammad Gaddafi, wanda zai kawo ziyara wannan ƙasa tamu Najeriya, kuma a wannan gari namu na Kano, wato birnin Dabo. Kuma kamar yadda kuke gani masu kallon mu, nan shine wato babban katafaren wato ginin nan wanda yake cikin gidan gwamnati wanda ake kiransa wato African House. Kuma a nan ne za a karɓi wato shi mai girma shugaban ƙasar Libya, wanda ake sa ran insha Allahu cewa mai girma shugaban ƙasa na wannan ƙasa tamu Najeriya, General Sani Abacha, shine zai tare shi a can babban filin jirgin sama na Malam Aminu Kano wanda yake wato cikin wannan birni namu ta Dabo. Saboda haka za ku biyo mu ga yanda za su kasance a wannan gida na Africa House, yanda za a kawo biki na yau na musamman domin taron shi wannan babban bako namu, wato Kanal Muhammad Gaddafi, shugaban ƙasar Libya.
La Alhaji Musa Bala, kamar yadda ya riga ku ji Alhaji Musa Bala ya gaya muku, a halin yanzu dai a babban bakon namu, kamar manyan bakin namu, kamar yadda kuka riga ku gani tun da farko, sun riga sun iso, kuma a halin yanzu suna dab da shigowa cikin wannan gida na gidan gwamnatin jihar Kano. Kuma an yi shiri na musamman, an tsaftace wannan guri, an kuma duk yi shirye-shirye don ganin cewar an karɓi wayannan manyan baki namu a wannan guri, a inda za su shiga ɗakin taro, wato za su tattauna ainihin da ainihin shugabanni na wannan ƙasa tamu, kuma ainihin aiwa juna murna da wannan sabuwar shekara ta musulunci. A halin yanzu dai ina iya ganin manya-manyan wato kamar wato GOC kenan, Major General Sarki Mutar, wanda a halin yanzu ya iso wannan guri, kuma ga ainihin kantoma mulkin soja na jihar Kano nan shi ma ya iso wannan guri, a dukkaninsu domin shirye-shiryen a tarbar bakin namu. Ga kuma ainihin brigade commander nan na jihar Kano tare da ainihin wato kwamandan na 303 Flying Group. To a halin yanzu zan dan janye kaɗan kafin waɗannan shugabanni su ƙaraso wannan guri kuma ku ji gani.
Shugaban ƙasar Libya nan tare da jami'an tsaronsa wanda suke mata ne, wanda ba sa bari ko da kuda ya gifta ta gabansa. A shugaban ƙasar wato Nijar kenan tare da shugaban ƙasar wato Libya, wanda kuma shugaban ƙasar Najeriya Janar Sani Abacha, wanda sun iso wannan guri. Ga irin wato jami'an tsaron shugaban ƙasar Libya nan, wato ɗaya daga cikin matan a gaba domin ainihin a shiga wannan ɗakin taro tare da mai masauki wato a shugaban ƙasa Janar Sani Abacha, tare da kuma kantoma mulkin soja na jihar Kano. A halin yanzu dai ana iya ganin su ukun suna tafiye tare, a Janar Sani Abacha da kuma Kanal Muammar Gaddafi na Libya da kuma Janaral Ba'are Mai Nasara na ƙasar Nijar. To bayan da shugabannin sun shiga ɗakin da za su gana, su kuma manyan baƙi a wannan gida na gwamnati da kuma manya-manyan 'yan kasuwa da ainihin manya-manyan 'yan siyasa da ke wannan ƙasa tamu sun kasance a wannan guri domin a su ma kowanne ya ɗan wato nemi kalaci ya sa a bakinsa kafin lokacin sallar Juma'a, a inda za a tafi a gabatar da ainihin sallar Juma'a a can filin Idi, kuma inda za a gabatar da hudubobi kamar yadda za ku gani insha Allahu. To a halin yanzu dai ina iya ganin kwamishinan 'yan sanda tare da ainihin brigade commander da kuma wato ainihin 'yan siyasar da suke wannan guri irin su tsohon gwamnan jihar Kano Alhaji Kabir Gaya tare da tsohon gwamnan jihar Jigawa Barista Ali Sa'ad. To gashi nan kowanne, ga kuma mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkokin siyasa Alhaji Sulai Haya Hamma, akwai kuma irin su Professor Sani Zaharaddin, wato tsohon mataimakin shugaban jami'ar Bayero University ta Kano. A ga sunan dai kowa yana ƙoƙari ya samu ɗan kalacin da zai kai a ainihin cikinsa domin ainihin murna ga wayannan manyan baki namu.
Na gajiya. Baka ɗauke na yi. Na gajiya. Ya gari? Kai yawa. Yawa. Kana ce na take this one. Ɗauke su.
Thomas, kamar da na gaya muku dai, a wannan guri dai akwai shugaban hukumar gidan rediyo da talabijin Alhaji Magaji Ɗanbatta, a kusa da shi akwai Alhaji Nasir Ahali, ɗaya daga cikin 'yan kasuwa na jihar Kano, akwai Alhaji Amin Ɗantata. A dukkanin sun kasance a wannan guri na walima ta wannan rana don karɓar waɗannan manyan baƙi namu, a yayin da su kuma waɗannan shugabanni namu suke ganawa a ɗakin da ainihin ba a bari kowa ya shiga. A wannan tebur dai akwai ministan A Tama da Karafa, wato Alhaji Bashir Dalhatu. Akwai kuma irin su a GOC, wato Alhaji Kanal Sarki Muktar da dai sauran masu kallon mutum da mun riga mun ga yadda ta kwashe a wannan gida na gwamnatin jihar Kano. Bari mu tafi ainihin wato filin masallacin Idi a inda wakilanmu suke can, Abdullahi Tanko Bala tare da shi da Sula Garba.
18. A yau jihar Kano muna wato karɓar babban bako wanda yake shine shugaban ƙasar wato Libya, Kanar Muammar Gaddafi. To dama kamar da aka sani, akwai kyakkyawar dangantaka tsakanin Najeriya da ainihin wato ƙasar Libya. A dangane da haka shi wannan shugaba ya kawo ziyara ta 'yan uwantaka, ziyara ta musulunci, ziyara.
Kamar yadda ake gani a halin yanzu, abokin aikinmu Abdullahi Tanko Bala ya fara gabatar mana, wanda kuma sautin da aka ɗauko a wannan guri ya ɗan ɗauke. To babu shakka wannan masallaci na Idi ya ga ainihin mutane kimanin sama da mutum miliyan 2 a wannan guri. Babu shakka wannan rana ko ranar Idi iya mutanen da za a gani a wannan guri kenan. Kuma kamar yadda kuka riga ku gani, jami'an tsaro waɗanda shi kansa wato shugaban na Libya ya zo da su, tare da kuma ainihin a jami'an tsaro namu wanda suke wannan ƙasa da kuma 'yan ƙungiya da sauransu sun kasance a wannan guri. To halin yanzu dai ga al'ummar mutanen jihar Kano nan sun kasance a wannan guri domin saurare da kuma ainihin jin irin abubuwan da za a gabatar a wannan guri da kuma bin sallah ta Juma'a duka dai ko kuma domin murnar zagayowar ko kuma shigowar sabuwar shekara ta hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tsiran Allah da amincin Allah su tabbata a gare shi. To a kasance da mu don ganin yadda shugaban na Libya tare da a takwaran aikinsa na Nijar za su wannan guri kuma don gabatar da huɗuba da kuma ainihin sallah. Tun da farko dai wasu daga cikin mutanen da suke a wannan guri an sallar Juma'a a masallacin Sheikh Isiyaka Rabiu da ke wannan wuri na ainihin wato Ƙofar Mata. A halin yanzu ga Sheikh Dahir Bauchi wanda shi ma ya samu halartar wannan guri kamar yadda ake gani.
Wannan lamari ya nuna wa mutane makiya Gaddafi suna kinsa saboda addini, mu ko muna son su saboda addini, don siyasar ta saba da siyasar duniya. Siyasar duniya ka ɓoye addininka ka bayyana siyasa, amma siyasar Gaddafi ka bayyana addininka a fili in ya so tare da siyasa. Saboda haka mutanen duniya suke kinsa har suka rufe kasarsa. Mu ko saboda haka muke son sa, muke shafe masa, muke share masa hawaye, muke hutar da shi damuwa tsakaninsa da makiya duniya ta ga dai mu dan uwanmu ne, muna son sa, kuma muna masa kyakkyawan fata, muna roƙa masa Allah, Allah ya kiyaye shi sharrin makiya, Allah ya kiyaye Sani Abacha sharrin Najeriya da Libya gabaki ɗaya. Allah ya kara danƙon zumunta. Muna kiran dukkan musulmi su tashi tsaye, su jefar da tsoro irin wanda tsoron da aka jefar, a haɗa kai a yi ƙarfi guda ɗaya. Wanda muke kiran musulmi kiran mu haɗa kai mu yi ƙarfi guda ɗaya, kowa jefar da tsoro. Ubangiji ya ce fala takhshawun nas wakhshaw, fala takhshawun nas wakhshaw, wa ya farhabun wa ya fattaqun. A ji tsoron Allah shi kadai, rubuta jin tsoron waɗannan makiya.
Allah saka ne.
Mun gode.
Allah saka. Daga cikin wato ainihin hidima da shi shugaba Gaddafi musulunci, akwai irin matsi da su ƙasashen Turai sun hana.
Bisa gaskiya, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Shi leader Gaddafi, bisa gaskiya Allah ya bashi waɗansu sifofi. Yana da jarumta da kuma rashin tsoron Mutane kuma yana da wato imani ɗaya, in ya yi imani da abu to ba munafunci tare da wannan imani. Saboda haka lokacin da aka hana mishi batun cewa an yi sanction ɗin nan, aka hana masa wato harkar jiragen sama. Kaga jiragen sufuri su cargos da kuma sauran jirage masu ɗibar fasinja sauransu duk yake su dakata. Amma da ya jira wannan abu shekara ɗaya biyu, ya ga watakila waɗannan mutane su tuna ubangijinsu a su dawo, ba su dawo ba, yake ta farillan Allah ba mai hana. To wannan imani da yake ji a ransa da alfahari da yake da aƙidarsa ta addinin musulunci ta sa shi ya ba da umarnin jirgi ta tashi daga Libya ta je, in ya so duk abin da zai faru ya faru, a je a yi hajji. Ahlan bika, marhaba, Allah ya khalik, ahlan, Allah ya khalik, ya marhaba.
خليك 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 آخر اوت هذا.
أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة. لا إله إلا الله.
Kaga ya isa kan Allah.
من القرآن الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
والله ما جاء واحد رب. ها؟
Muna godiya ga Allah wanda ya ta musulunci.
إن الأشهر التي قررها الله هي الأشهر العربية القمرية،
The months for Muslims are the lunar months.
Watannin da Allah ya rubuta wa musulmi su ne watanni na hijira.
أن التقويم القمري الذي يبدأ عامه في هذا الشهر هو التقويم الذي قرره الله.
The lunar calendar is the one decided by Allah.
Wannan a hijira ta musulmi ita ce wanda Allah ya zama musulmi.
أما التقويم الشمسي الذي هو السائد الآن حتى في العالم الإسلامي فهو تقويم مربوط بالوثنية وبعبادة الطاغوت.
The Gregorian calendar, which is widespread in the Western world, is against Islam and the one that is adopted by Charity.
Akwai a kalanda wanda Masihiyya suke amfani da ita, wanda ita kuma Gregorian calendar, to ba ita ce ta dace da musulmi ba, a hijira ita ce ta dace da musulmi.
إن الأشهر الشمسية هي أشهر وثنية مسمات على آلهة تمثل الشرك بالله، ومسمات على أباطرة لأمم رومانية وأفريقية. ولكن التقويم بهذه الأشهر الشمسية وتسمية هذه الشهور التي لا زالت سارية في وثنيتها في العالم الإسلامي هي بفرض الاستعمار، هي فرضها الاستعمار ليس إلا.
The solar Gregorian month calendar, which is polytheistic and against Islam, were imposed by colonialism.
Waɗanda suka matsanta wa musulmi su amfani da wannan kalanda su ne a turawan mulkin mallaka wanda suke da tsari da addinin musulunci.
أن القوى الاستعمارية التي كانت لها الغلبة حتى اليوم هي التي تريد أن تفرض تقويمها وتاريخها وثقافتها، وتريد أن تفرض حتى دينها على المسلمين.
The colonialist powers, which have imposed their solar Gregorian calendar on Muslims, have tried to impose their culture, their history, and even their religion on Muslims.
Wannan masu wanda suka kallafa wa musulmi amfani da wannan kalanda ta Masihiyya su ne suke ƙoƙarin tilastawa musulmi a addininsu da al'adarsu a kan musulmi.
نحن لنا عام.